The upcoming crypto milestone shine wanda mutane da yawa ba sa kulawa da shi. Wato Solana za su yi launching asalin mainnet ɗinsu. Sai kuma tabbatattun bayanai da nake da su akan Ethereum. Ethereum za su yi upgrading zuwa 2.0, kamar yadda muka ga last few weeks SafeMoon sun yi upgrading daga V1 zuwa V2. So even Ethereum ma as at now suna shirye-shiryen yadda za su yi upgrading zuwa Ethereum 2.0, kuma duk shirye-shiryen ya kai 50% complete. So idan kuka biyo ne, za ku ji wannan da ma sauran tabbataccen bayanan da na haɗa mana masu hujjoji kamar haka. To, sai kuma wani quick update da nake so in baku game da SafeMoon. SafeMoon V2 yana ta ƙara gaining popularity shi ma, inda most of the exchange suna following trend din na listing, wato SafeMoon V2 sun fara supporting din shi. Inda a kwanan baya za mu ga kamar exchange guda biyu ne haka suka yi listing SafeMoon V2, so amma kuma as at now exchange in suna daɗa ƙaruwa. Assalamu alaikum. As you all know, I'm AB. You are welcome to my channel. Kuma a koda yaushe burina shine in haɗa tabbataccen bayanai da jawabai da nake da hujjoji a kansu, in sanar da ku wanda ba ku san da su ba, wanda kuma na tabbatar sanin hakan zai taimaki duk wani wanda ke crypto. Kafin in fara baku tabbataccen bayanai akan Solana, I want to make something clear for you all. If you are here for financial advice, the answer is no. This video is only meant to help your brain and get educated about what you don't know. If you are sick of being broke, you can contact your financial advisor. To, kamar da yadda na faɗa, ga waɗanda ba su sani ba, Solana har yanzu ba sa actual mainnet ɗin da suke buƙata, suna kan beta ne har yanzu. Kuma wannan an bayyana a saman top right corner of Solana blockchain da Solana Beach Blockchain Explorer, wanda hakan ke tabbatar da yanzu ba sa a asalin mainnet ɗin. Kuma wannan ba excuse ba ne ga yawancin issues da suka shafi performance na Solana. Blockchain has seen tun lokacin da it went live a cikin March 2020 last year kenan. Game da kuma wanne lokaci ne Solana mainnet will go live, mun samu amsar wannan tambaya daga ɗaya daga cikin developers na Solana kenan. Kuma ya tabbatar da zai ɗauki lokaci, at least ma zai iya kai ƙarshen kwata har shekara guda. Yanzu an sanya wannan response ne tun a last year March kenan da ya gabata, wanda yanzu muna kusa ga shekara ɗaya ɗin kenan, wanda ke tabbatar mana da cewa Solana has actual mainnet kuma it will be live a cikin March ɗin nan da za mu shiga. To, amma kuma sai dai kafin nan akwai wasu ƙarin matakai biyu da suke buƙatar tsallakewa. Na farko, akwai samar da multiple block producers. Solana founder Anatoly Yakovenko a wata interview last year ya tabbatar da cewa a early 2022 za su samar da 8 block producers. Yanzu kuma na tabbatar da cewa samar da block producers zai faru ne kafin actual mainnet. Kuma wannan na ƙara nuna mana cewa Solana has more potential to grow. The upcoming crypto upgrade na da matuƙar muhimmanci depending on who you may ask. Kuma wannan theory comes official daga proof of work zuwa proof of stake a ɓangaren Ethereum kenan. Thanks to the faucet sellers, Ethereum ya fara canzawa zuwa 2.0 tun a watan Disamba 2020, lokacin da aka tabbatar da proof of stake. Blockchain dubbed the Beacon Chain went live. Kusan 10 million da ƙari na ETH an yi staking ɗinsu tun lokacin. Kuma wannan duk sakamakon ci gaban da aka samu ne a cikin December last year, lokacin da consumer testnet went live. Kuma ana sa ran wannan shine gwaji na ƙarshe. Kuma kwanakin nan founder Vitalik Buterin ya tabbatar da cewa Ethereum 2.0 is 50% complete. Kuma wannan da an kammala wani merging da scaling, Ethereum 2.0 zai zama 80% complete kenan. Yanzu kuma ganin cewa an kusa watanni 13 tun a lokacin da Beacon Chain went live, wannan na nufin za mu ga merging ɗin ya faru ne nan da watanni 4 masu zuwa.
Assuming that the merge account for 15% of that additional 30%, Vitalik envisions by the end of the year za a ga profit. Sannan kuma this means duk wani altcoin da yake under ERC20, wato za mu ga yayi rising up sakamakon wannan upgrade da za a samu zuwa komawa Ethereum 2.0. So duka duka abin da na iya haɗa mana kenan wannan lokacin. Kuma ina roƙon idan kun ji daɗin kasancewa da wannan bidiyo, ka danna mana alamar like button, kuma wanda bai yi subscribing ba ya daure ya yi subscribing, wanda hakan ne zai riƙa ƙara mana ƙwarin gwiwa as at now muna kawo muku bayanai iri-irin wannan da ma wanda suka fi wa'annan kuma. Na bar ku lafiya, naku AB Tech and Crypto.